Abin da nake son faɗa muku, wannan ita ce aikin da aka kawo mana. Kuma an bani labarin tana da yawan aiki tuƙur, ba ta da wasa. Don haka za ta ɓata muku rai ko kaɗan.
In ce dai ba ƙazama ba ce ko?
Ƙwarai kuwa, daga ganinta tana da tsafta. Don ko a ƙauyen ma ba a cikin wahala take ba.
Kin san ni fa ba na son irin wannan ƙazaman, kin san haka suke yawanci yan ƙauyen nan. Ƙazamai za ki ne kallon su. Ko wanka ba sa.
Hajiya. Dama kayana sun yi lauɗa. Ke, tashi ki je ki wanke min kayana.
Ga dama ni uniform ina yayi datti na zuwa makaranta. Saboda kin ga gobe ina da exam a makaranta, kin ga ba a wanke ba, ballantana kuma in samu guga.
Kai. Bin na gaba bin Allah. Ke, tashi ki je ɗaki na ki ɗauki kayan jesi na ki wanke musu. Kin san me jesi? Kayan bolto. Ko ba bala garin ku ne? A na ga alama. To su za ki wanke.
Duk ku tsaya, haba. Kar ku takura mu. Kun bi kun ruɗa min yarinya? Idan kuka tsaya, za ta yi muku aiki ɗaya bayan ɗaya. Domin Dillaliya ta bani labarin ta cewa jurau ce wajen aiki.
Kina da magana ne? Da haka tana so. Yaya, ka san 'yan ƙauye sai da susa. Yau Allah ya haɗa mu da mai aiki. To, gawa ɗaya gidan nan.
Ba AC sai bishiya.
To, Allah kyauta.
Ke Salaha, tashi ki je ki wanke masa, sannan ki gyara masa ɗakinsa. Daga baya sai ki na sauran.
Yaya, 'yan ƙauye haka Yaya, 'yan ƙauye haka suke.
yake mata ƙaiƙayi?
Lafiya. Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Ina fatan da kina jin daɗin zama gida.
A'a. Lafiya ƙalau.
Da fatan albashin ya miki.
Shi ma ya yi sosai. Na gode.
Inda akwai wata matsala sai ki sanar da ni.
To, na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na gama. Ka faɗa min aikin da kake so na ƙarasa maka, saboda bacci ya fara kama idanuna.
To dama ba wani aiki bane ai. Kawai gyara gashi zaki, sannan kuma ki kai mu ruwa toilet.
Zan iya gyara maka shimfiɗa, amma ba zan iya kai maka ruwa ba, wanka ba, saboda kaga ba aiki na ba.
Sala kenan. Ai mun ɗauko ki aiki na gidan nan domin ki mana abin da muke so. Ba wai ki ce zaki abin da ra'ayin ke miki. Kuma duk aiki aiki ne, sannan kuma dole ki ba abin da muke faɗa miki.
Aiki ba aiki ba.
Sala. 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 Lalle wannan yarinyar dole a gyara mata zama a gidan nan.
Salaha. Salaha. Tashi mana. Wace ki zo ki kwanta? Nama ne Alhaji ya kawo. Bacci kika zo yi ko aiki? Shiga kicin. Ki je ki tabbatar kin dafa shi kan nan da ƙarfe 3. Kuma wace ki kwanta?
Na gaji ne, na gama aiki.
Gajiya. Waye ce ki kwanta? Kar ki ƙara kwanciya a cikin gidan nan ba tare da kin zo ki sanar da ni ba.
A rufe. Ba wanda zai mana cikas.
Gaskiya ne. Ni ma na ji daɗi. Amma ni tsoro na idan anti ta gane ya zan yi?
Kun ji ki mutum wa zai gaya mata? Sai dai ki za ki gaya mata. A'a.
A'a ne, ka san yau da gobe ko?
In dai haka kike so, zan so miki waya yau da tana shirya ta fita da awa ɗaya da na miki sai yadda.
To shi ke yau za a yi.
Da farko kamar ba za ki yadda.
Ka san wani ai ban saba ba banda abinka.
Tashi da shi ki tafi. Kafin ta dawo zai ki ga ma'aikaci a ta da yake son to miki da shi.
Ai kai za ka tashi.
Au, ni zan fara tashi? A ki za ki tashi da Allah.
Ke! Ba fa na son wulakanci ana miki magana kina ji. Ina aikin da na saki?
Na shanye.
Ok, wankewan bai baki wuya ba sai ɗaukowa ki ninke ki goge miki kamar cikin wardrobe ina shi zai baki wuya.
Ba su bushe ba ne.
Ok, ba ma su bushe ba kenan kike.
Ke, ki je ki gyara min ɗaki na. Kin sa ina miki magana kina sa ido.
Ke! Zo nan, ina za ki? Ina miki magana kin wani juya mun baya sai ka ci wata sa'a. To mu gwada tsayi. Ina magana kina kallona, to bari ki ji in gaya miki, wallahi tallahi na baki nan da minti 30 in ga kayana a ninke a goge, wallahi in ba haka ba kin san sauran.
Allah ya bani iko.
Allah ya baki iko. Oke, sai Allah ya baki iko sannan zaki kai min kayana ɗaki.
Dama idan Allah bai bani iko ba, ta yaya zan kawo miki kayanki a ninke a goge?
To mu zuba da ke. Kar ki kawo nan da minti 30 ki ga me zai biyo baya.
Mama.
Na'am.
Dama wata magana ne nake so mu. Akan albashina ne, na ga yau wata 3 kenan har yanzu. Kuma ina son in je gida.
Haba Sala, me aka yi da maza? Wata 3? Ki kwantar da hankalinki. Ki ƙara wata 3. Kin ga 6 kenan? In kika tasi miki ɗauri mai girma wanda za ki je gida da shi. Kowa ya farin ciki, gida mana cikin farin ciki.
Akwai ƙorafi.
Ƙorafi kamar ya Umar? Ina jin ka.
Wato Hajiya, wannan yaren da ke ganinta ba aikin da aka kawo take yi ba. Kawai tana yin abu ne sirranta.
Kamar ya kenan? To kin ga ana son rashin mutunci. Domin yaron nan shine babba a gidan nan. Kuma duk abin da yake da buƙata, aikin da ya kamata a yi masa, a yi masa. Aiki aiki tsakaninki da Allah. Ai me?
Ai me? Me zaki ce? Munafuka. Kin ga Hajiya, idan ba za ta yi wannan aikin ba, dan Allah dan Annabi a sallame ta a kawo ta. Ya fi kwanciyar hankali.
Ki daina. Abinda nake so da kai, idan ta sake sai abin da zai yi, amma kai haƙuri.
Munafuka, me zaki ce?
Tashi fita. Kai haƙuri, idan ta sake zan canza ta. Ki haƙuri. Ba na son kukanki, amma abin da nake so da ke, ki samu lokaci kika gama ayyukan da ya kamata, ki same ni a ɗaki mu zauna mai magana ta fahimta. Da kan ki dawo. Ki haƙuri, tashi tafi. Share hawaye.
Sala, wai sai ki zauna ki taro su kuka, sai ka ce wanda nake ki. Ai ko dukan ki ne bai kamata cikin zuwan gurin ki ta. Kuma kina tunanin cewa maganganun da ke faɗa miki ne ba su gamsar da ke ba?
A'a. Kawai abubuwan da kake faɗa ne ba na jin daɗin su. Ba wai wasu abubuwan da nake yi ba suke gajiyar da ni, a'a. Ko ɗaya. Kawai maganganun ka ne ke sa ni idan har zan tuna zan shiga ɗakin ka sai in ji gabana ya faɗi. Ba na jin daɗi. Saboda maganganun ka munana ne.
Ba munana ba ne ni a gurina, Salaha. Tun lokacin da kika fara zuwa gidan nan, na ji ki mun a zuciyata. Sannan kuma ba zan taɓa ɓoye miki hakan ba. Shi sa na biyo miki ta wannan hanyar.
A'a. Kada ka haɗa abin da kake ji a zuciyarka da soyayya. Babu ko ɗaya. Ba ka so na. Wani abu ne kawai a zuciyarka da kake so. Kaga ka cimma burinka. Ka lalata rayuwata. Ka sani da na sani da ba zan taɓa mantawa ba. Ka sani na saba ma Allah. Ba soyayya ba ne.
To shikenan. In har wannan ne ke bata miki rai, ni kuma na miki alƙawari ba zan sake aikata hakan ba.
Sala. Salaha, ki tashi ki je ɗakin Alhaji, ki share, ki tabbata kin gyara masa ko'ina, kuma ki gyara masa banɗaki.
Alhaji fa na ji.
To me a ciki? In yana ciki me? Yadda da ne da ke ne shi yasa na amince da ke. Kar ki samu damuwa. Idan kin gama gyara banɗakin sai ki sanar da shi. Sai ki dawo sai ki share masa bedroom ɗin. Kuma ki shiga a natsi domin kisa Alhaji baya buƙata hayaniya.
Yanzu matsayina ya kai har da zan shiga ɗakin Alhaji in yi mai gyare-gyare?
Kwarai kuwa, yadda da ne da ke ne shi yasa na baki wannan dama, ai wani abu. Salaha, mai gidana yana da kyauta. Idan kina aiki tukuru, za ki samu abin da baki zata ba daga gare shi domin na san shi, na san shi da kyauta. Haka ki kwantar da hankalinki.
Na gode, Hajiya.
Kenan, na gode.
An jima na dawo.
Hello. Ke ce? Ka zo ba wannan ce Sana ko?
Na kwana.
Kin tashi lafiya?
Lafiya.
Tashi.
Shigo, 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 zo ki aiki ki.
Na gyara bayan ɗaki.
Taho, taho, taho sosai, ina da taho nan, jawo shi sosai. Awa. Taho, taho, ina ganin ta, ina ganin ki sosai. Sharo sosai, miƙa hannunki can, yawwa. Miƙa hannunki sosai. Yau. Kai. A can, can. Yawwa.
Salaha, aikin ki fa na yi. Kina ƙoƙari.
Na gode.
Eh. Eh? Ci gaba, ci gaba. Ba wani abu. Karki saki jikinki ba. Wato,
kin ga shi rai dangin gora ne. Ki zauna ki huta.
Ban gaji ba ai.
A'a, ke wace rishahiya ce ne? Na ce ki zauna ki huta.
Ba na gajiya. Aiki na zan yi.
Ke, na da buƙatar hutun nan, ba ƙarya ake miki ba. Zauna ki huta.
Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ko in tafi, in ka gaji sai in ka fita sai na dawo.
Dai ko agogo ce ke ga abin da kike, ki zauna ki huta.
Alhaji, ni fa ba na son haka. Hankali na fa bai kwanta ba, kawai in tafi.
Wai ke wace irin mahaukaciya ce ne? Ke wace shashasha ce? Wani kwanciyar hankali?
Ni fa ban
Ya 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 ki huta.
Ban fa gane abin da kake.
Ke ke.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Salma.
Na'am.
Ki ce baki manta ba, kin gama komai naki?
Eh, na gama.
To dama na ce ina son na zo mu zauna yi wata magana. Ki dan mazo ko kuma ki zauna a kai. Zauna. So nake mai magana ta sirri.
Hajiya, ban gane me kake nufi ba.
To ki san me nake so da ke? Na yaba da hankalinki.
Shi yasa kika ga na jawo ki a jiki. Abin da nake so da ke, alhajin nan yana da kuɗi, Allah ya hore masa, amma ya saka min abubuwa ba na ganewa.
Kuɗi?
Sai in ya ga ɗan wasu abubuwa ki ganshi yana kurkur a waje. To don haka shi yasa na saka miki komai a ɗakinsa. Ki sa ido inda duk kika ga wani abu ya aje da aho ki kawo mu. Ki sa ido duk wani sirrin ɗakin ki sani. Ta inda kika ga ya aje wani abu, kakki wata wata.
Sata kenan fa.
To me a ciki?
Hajiya, ki haƙuri. Amma ba al'adan gidanmu ba ne, ba shi aka koya min ba. Ba na sata kuma ba zan yi ba.
To dan na ce ki ɗauko ki kawo miye?
Sata ne, tun da ni ba nawa ba ne, kuma ba naki ba ne, nashi ne. Saboda haka gaskiya ni ba zan iya ba.
Ki taimake ni.
Kin ga na zo aiki ne, ba na son tashin hankali.
Ki haƙuri. Ki da matsala. Ba abin da ba zai faru.
Na yi tunani abin arziki za ki faɗa min.
A'a, tsaya ki ji mana.
Ke wuta kike so ki gani?
Tsaya mana.
Aiki na zo yi ba sata ba. Hajiya.
To wa zai sani? Ɗakin Sala, Sala. La ilaha illallah. Ba asiri na to. A'a. To ni ba me yasa ban yi kwana-kwana ba na taho gaba ɗaya.
Ke. Uwarki ce za ta ɗau kayan nan ta je ta goge, sannan ki sa. Ke kuma ubanki ne zai ɗau waɗannan kayan ya wanke sannan ya goge miki, har kuma ba za ki ga jirwaye a jiki.
Ubana.
Uwata.
Ɗan kaza cika goge baki. Ubana.
Kun ji, ubanki da uwarki haka na ce. Bari in gaya muku abinda kuka tunani kuka yi min a da ba ku ƙara min a yanzu. Ba za a ƙara taka ni a wuce ba. Kuma ina so ku sani daga yau yanda kuke ji da kanku cikin wannan gidan haka ni ma zan taka. Kuma duk wacce ta yi min rashin kunya sai na taka ta. Ko akwai mai magana?
Banza aiki yan wanke da iyayenta suka kasa riƙe ta suka turo ta wanka.
Ke kuma kina da magana ne?
Aba anti ni na ita.
Magana za ki ma? Yanzu na wanke ki da mari kuma in zauna lafiya.
Ya haƙuri anti.
Kira iyayenku kuma in wanke su da mari.
Ya haƙuri anti.
Ɗaya kenan. Ɗaya kenan. Ina nan ina jiran ku. Kuma daga yau akan kujera zan Zauna, duk abin da ake yi a gidan nan shi zan yi. A nemo min uwarku da ubanku su zo su tambaye ni da
Wai Umma, wai kamar ni baby, wai ta kalle ni ta zagi iyayena ta kwaɗa mun mari, wallahi.
Kai! Ba na so, ba na so, ba na so.
Ba wani abu.
Ashe kina son rufin asiri. Gaskiya kin burge ni. Kin burge ni sosai.
Ina haƙuri.
Burge ni sosai. Mama na ka? Zan shiga in yi wanka. Sabida haka a shirya min kayan kwalliya, kuma wannan atamfan da kika ce za a ɗinka min. An ɗinka sai a kawo min in sa kaya.
Dama wannan 'yan iska na kai ruwa wallahi.
Me ya wannan?
Ba za ta wankan nan ba. Ni bai wa gidansu ce zan ɗau ruwa kai mata dole ce wanka.
Yarinya fitsararriya.
Wallahi mama, ai ba mai aiki ce ba. Me yasa aka ɗauke ta aiki? Saboda ta rinka kai ma mutane ruwa. Amma kai, gaskiya ba a muna adalci gaskiya mama. Ba ɗaya yarinya na kuɓata ta a gidan na gaskiya ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba.
To ai aikin gidan nan, na riga na yi aikin nan na gama. Yanzu abin da nake jira albashi na kawai in samu a bani kuɗi na in ƙara gaba in huta. Me ne kuma? Ba wani san na aiki ba.
Wallahi tallahi ba zai yi ba.
San da zuwa abu.
Me ke faruwa ne?
Ba komai.
Me ke faruwa ne?
Ni fa ruwa na ce a kai min wanka. Kuma a haɗa min kayan kwalliya da wannan zanin da Hajiya ta ce ta ɗinka min, zan sa.
Amma dai idan kun ga ya zama fitina, ni na haƙura.
A'a, to tsafta tana iya zama laifi. Ai tsafta ba ta laifi bace.
To, sun ce mini yar aiki, ni na riga na gama aiki. Yanzu kawai albashi na kawai nake jira in yi ta ci, ko ba haka ba?
To, wannan yarinyar dai tana aiki a gidan nan domin ta cancanci a ƙara mata kuɗi sosai.
Kai, amma ka burge ni. Ashe ƙwaƙwalwa ka tana ja. Ashe ba ka so a tona maka asiri. Yawwa. Ka kyauta wa kanka.
Gaskiya ne, kuma ka san an ce ayyaba cuta tukuici.
Banza ƙaramar iska.
Kai, kai, kai!
Ba sai ka yi mata faɗa ba. Menene saboda ta ce mini ƙarama ya iska? Ai wallahi ban yi fushi ba. Gaskiya ne ƙarama ya iska ne, saboda ni akwai iyayena a gabana.
Je ki wankan nan kin
Sabida haka ko kin ce mini ƙarama ya iska ma ba wani abu ba ne.
Ina Salaha, je ki watsa ruwa. Wai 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 me ma ke hawa a haɗa mana kuma je mana. Ina amfani irin wannan abu ne? Ni ba cin ganin nan ba, na fi son zama lafiya ba. Ina amfani tashin hankali saboda bala ne. Da kwan ruwa duk da ruwa kai.
Hakika Nafisa, ina jin daɗin yadda kike biya min bukatata kuma kike rufa min asiri.
Gaskiya ne. Na rufa maka asiri, amma ni nawa asirin yana ƙoƙarin tonuwa ba.
Ban gane asirin ke tono.
Kamar yadda na yarda da kai, muka haɗa shimfiɗa guda, har ta kai ta kawo na samu ƙaruwa. Ƙwarai, ƙaruwa. Idan baka gane ba, juna biyu nake nufi.
Ban fahimci ki.
Juna biyu nake nufi.
Ya sake maka. Duk wata ba ina baki kuɗi. Ki je ki rinka yin allura. Don me za ki mun haka?
Ban gane ba. Na san duk wata kana bani kuɗi ina zuwa asibiti kuma ina yin allura. Amma mu mun isa mu hana Allah yin ikon shi ne?
In ya so? Kina da wata manufa daban a zuciyarki. Kawai da kina da wata manufa. Kina son ki ɓata min suna a harkata ta siyasa. To Nafisa, ina son ki sani, ni asiri na a rufe yake na shi.
Ka bar hargagin da kake yi, Alhaji Baba.
Alhaji Baba kai tsaye.
To me ya rage? Me ya saura? Ni da kai mun haɗa shimfiɗa ya fi so nawa. Ba wani girma da zan sake ganin ka da shi.
To yanzu me?
Labara ya rage gare ka. Ka bi ni a sannu kamar yadda ni ma na bi ka a sannu a baya.
Shi na yadda.
Kamar yadda kake bani kuɗi duk wata ina zuwa ina yin allura. Ka kuma fi kowa sanin cewa talauci ne ya baro ni daga ƙauye. Haka za ka dinga bani 50,000 duk wata ina kai wa iyayena. Su ma su mori rayuwata kamar yadda kai ma ka mori rayuwata. Ta nan ne asirin ka zai rufu.
Dubu.
Dubu.
50. 50,000.
A'a. Salaha. Yayya.
Alhaji, fita za ka yi?
Zan fita. Akwai sako ne?
Ina wannan naman nan da kake siyo mu ka shigowa da shi?
Kan awaki dai zaki ci.
Ah.
A taho
Shi nake ci. Ina sha'awar naman ne.
An gama, ranki shi daɗe.
To, ka dawo min da shi kuma ka yi sauri ko.
Sai na dawo.
Ban gane ba fa.
Ba fa ganewa za ki ba. Ka je, ka je. A rana za ki yi.
Nafi?
Eh, na ga abubuwa sun canza ne. Kin yi wani haske, kin ƙara ƙiba. Me sirrin ne?
Anti kenan, banda abinki, ai ke ce sirrin.
Ni kuma kamar ban fahimci abin da kike nufi ba.
Ai kamar yadda kika riƙe ni da gaskiya da amana, sai kika zama sirri.
Kwarai kuwa ke ce sirri. Yanzu dube ni. Na canja, na yi haske, sai an yi nake.
Kai ma ba ka da dama wallahi.
Na shiga ciki.
To. A na ga shar kaman baki ba. Ci gaba da aiki.
Isa lafiya kuma kika cirko cirko kika sa baki tafi? Ko har watan ya kare ne?
Sai na faɗa maka wata ya ƙare? Ya ƙare mana, amma ni ba shi ya kawo ni ba yanzu.
Me ya kawo ki?
Gaskiya na gaji da yi wa kaina hukuma. Gaskiya.
Wani irin hukuma kuma?
Hukuma mana, ta yadda kullum sai dai in dinga saka zani ina tamke ciki na, numfashi ma da ƙyar nake yi don kawai in rufa maka asiri. Na gaji gaskiya.
Ya zama wajibi kamar yadda na rufa miki asiri, ke ma ki rufa min asiri. Ba kya tsoron Umma ta gina ta gane irin halin da za mu shiga?
Ni babu abin da zai dame ni. Iyakaci na in tattara kayana in bar muku gida. Shikenan.
Da Allah ki ƙara haƙuri. Zuwa ɗan lokaci zan sayar da zan yi.
Wato, gaskiya na gaji. Ka san yadda za ka yi tun kafin in maka gobe.
Gaskiya baby, abin da yake faruwa a gidan nan yana bani mamaki. Ya za ai a ce wannan 'yar matsiyaciya ta tsaya tana takura mana da gidan ubanmu? Ma Umma kamar tsoron da nake.
Umma kawai? To har da yaya da Abba duk tsoronta suke ji, in baki sani ba ki sani. Take mana dai ko take wa iyayenmu kenan ita na ma mu kike gani ba ma na iyayenmu ba. Iyayenmu ai take wa ba mu ba.
Wai me ke faruwa ne?
To an baki sani ba da walakin gora amiya kuma wallahi ya kamata mu binciki wannan lamarin.
To ta wajen wa ya kamata mu fara binciken?
Kamar ya ta wajen Abba mana, ba shine babba ba, ba shine mai gidan ba. Ai komai da kagunsa yake bullowa ko?
Eh, gaskiya ne fa, saboda za mu iya samu abin da muke nema.
Amma haka kurin wata iska ta zo ta nemi ta hargitsa mana lissafi mu da gidan ubanmu.
Ba zai yiwu ba.
To, me?
Abba, lamarin Salaha ne a gidan nan. Ba mu gane masa ba.
Salaha, Salaha dai, Salaha dai. Kamar ya?
Abba, muna so ka faɗa mana meye matsayin Salaha a cikin gidan.
Salaha, Salaha dai ya gane, gane mishi kamar ya.
Eh Abba, ina so mu san matsayinta ne a gidan nan. Wai shin ya ce ko kuma ya aiki ko kuma tana da wani matsayi na daban wanda mu da ba mu san da shi ba?
Yar aiki ce ko akwai wani matsayin da ya wuce wannan? Salaha dai kamar yadda kuka sani yar aiki ce a gidan. Amma saboda ƙwazanta da nuna himmata da jajircewa wajen aiki ba dare ba da rana ya sanya ta zamo tamfal 'yar gida a gidan nan. Kar ku daɗa, kar ku raga. Ko akwai wani da ku sani ba wani? Can banza za ci mu. To me yadda ta? Akwai wani wajen da kuka sani ne?
A'a. A'a, babu.
A'a. A'a. Kai jama'a. Anya kuwa waɗannan yaran ba su fara fahimtar wani abu ba kuwa? A'a. To yanzu idan sun fahimta halin da ake ciki, ya kenan zan yi? Allah da rufa mana asiri.
Ina kwana na gajiya. Dama Umma mun zo mu miki wani tambaya ne.
To, ina jin ku.
Eh Umma, muna so mu san matsayin Salaha ne a gidan nan.
Ba na son zancen banza. Matsayin Salaha a gidan nan? Kamar ya? Ai kun san me take ciki ko? Me matsayinta da ya wuce aiki? Akwai wani abu da ya taso ne?
Ƙwarai kuwa, mun ga abubuwa da dama.
Eh Umma, da na san Salaha da aiki a gidan nan tuƙuru. Wanke-wanke, shara, kai mana ruwa ban ɗaki mai wanka. Kuma don haka aka ɗauko ta ake biyan ta, amma yanzu na ga ko ɗaya ba ta yi a cikin gidan nan.
Ƙwarai kuwa, sai dai ta zauna akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, kamar yadda Bibi ta faɗa. Umma, me ya kawo haka?
Haka ne, akwai dalili. Amma wata rana za ta daina.
Eh Umma, don haka mu ma muke so mu ji dalili. Me ya kawo haka?
Baby, Fati, ku ƙara haƙuri. Akwai lokaci, wata ran ba za ta yi ba.
Amma dai Umma.
Amma dai me? Ba na son rashin mutunci, ku tashi ku fita. Tashi ku fita. Amma Umma me?
An ƙi miki hankali. Na kashe ki, me ba ki da wani amfani a gurina? Kina da wani sauran amfani a gurina ne?
Ya kika ce kuma tana da mutane
Ai gwara ɓarawo a tashi. Gwara ɓarawo wannan da sata ta mu sai na fi sassauta mata akan wannan cin amanar da ke. Duba kuka gani, duba. Menene wannan?
Na daɗe ina yau kai na dama hukuma da izaya ne don in rufa ma mijinki asiri. Amma tun da ba ku san haka ba, kawai a tona asirin ma kowa ya sani.
Nabi, wani da nake so miki. Haba Khadija. Wai shin nan gidan waye?
Gidanka ne.
Da ke da ita. Duk a ƙarƙashin gidan nan kuke. Bai kamata irin wannan abu suna faruwa. Ya kamata ku yi a raba asiri a gidan.
Alhaji, yadda ka bi dare ka bi rana, ka ɗirka mata wannan ciki, haka zan bi dare in bi rana ni kuma tona maka asiri duniya ta san halin da kake ciki. Sai na tona maka asiri a idon duniya.
Aikin banza, aikin wofi. Ko ita za ta rufa maka asiri don tana matsayin matanka.
Ni ba zan rufa maka asiri ba. Sai na bi duk gidajen rediyo da talabijin na nuna masu abin da kai. Mai neman yan wanke-wanke. Ko kunya ba ka ji.
Ki talla sosai. Ki sai ki rufa asiri. In ba ki rufa mu asiri ba, zai rufa mu.
Wallahi kamar yadda kuka azabtar da ni a gidan nan ba dare ba rana, kullum cikin yi muku bauta nake, ba ku ji tausayi na ba. Sai ni da kuke son in ji tausayin ku rufa muku asiri? Ba zai yiwu ba.
Shi ke nan tashi Alhaji. Allah ya fi mana gaba ɗaya.
Au, ke kin yafe masa? To ana ba ke ma laifi ba. Ni ya ma laifi, ni ne ya dura ma ciki ko kunya bai ji ba, ba kuma dalilin da zai sa in yafe mishi.
Haka ta wajena. Ki yafe masa. Shi kenan. Ki faɗi da abin da kike so. Za a baki sai ki zubar da wannan cikin. Ba shi kenan ba? Faɗi abin da kike so.
Ai kamar yadda kowanne ɗa na duniya ya fito ya sha iskan duniya, haka shi ma ɗan da ke cikin nan zai fito cikin duniya ya sha iskan duniya. Ba zan zubar da ciki.
Ni an ce da magana ne. Daga bakin waye ne zai da mai? Waki da bayanin ne a cikin ciki?
A dama Abba ni ce mai magana. Ba wani abu ne ba, kawai dama muna son Salaha ne ta gaya mana matsayinta yau a gidan nan.
Kwarai ko, in ba haka nan ba kuma wallahi tallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi.
Shashashar banza. Waye gaya miki na lahira yana shan wahala? Ai sai wanda ya ɗebo ma kanshi abubuwa mara.
Haka ne. To ko ina so ki sani, in ba ki ba mu amsar tambayar ba ko za mu miki dan banzan duka a gidan nan mu ga mai kwatan ki.
Amsar tambayan ku ba wata mai wahala ba ce, kuma zan ba ku ita a yanzu. Ni dai a da ina matsayin 'yar aiki, amma a yanzu ya zama tarihi.
Kamar ya fa?
Kamar yadda kika gani. Ko kuma yaya kuka ce?
Haka ne kuwa.
Saboda komai akwai ci gaba.
Tunda aikin ya zama tarihi, sai ki fita gidan nan ki bar mana gidanmu, saboda gidan nan ba na ubanki bane.
Ai dama na san ba gidan ubana bane. Kuma ina shirye da na tattara kayana na tafi. Amma kafin nan ina da bayanin da zan yi.
Ina Salaha, ki kwantar da hankalinki. A matsayina na shugaba a gidan nan, da can na taimaka miki a baya kuma zan ci gaba da taimaka miki. A shirye nake da duk lokacin da kika tashi zaki ki ganin gida. A shirye nake da shirya miki shatar ta arziki. Ki je cikin ƴan uwanki cikin kwanciya hankali da jin daɗi, ki gansu su ganki, ki musu abin alheri ki dawo. Duk ki manta da wannan magana da ake yi.
A'a, Salaha, ba na son wani jin bayani. Tunda kin amince zaki tafi, ai ba matsala. Sai a kai ki.
Ni kuma ni zan ɗauke ki in kai ki har ƙofar gida da mota. Har gidan ku zan kai ki da mota.
Haba. Ai kin san wannan ba za ta sabu ba. In fita daga gidan nan ban yi bayani ba. To ai har in ke baki so in yi bayani, na tabbatar shi Alhaji ba zai hana ni na yi bayanin ba. Ni Sala na zama muku nakiya kan kashi mai kwaɗayi kan ɗauka. Haka kuma na zama kadangare bakin tulu. A bar ni in ɓata ruwa, a taɓa ni tulu ya fashe. Zaɓi ya rage gare ku, wanne kuka zaɓa?
To bari mu ci uban kadangaren da tulun dun mu rasa su.
Ni ban ga amfanin. Kai, kai, kai! Hajiya! Hajiya, ba ta gani ne ne? Za su fita wannan gida. Wannan tashin hankali saboda Allah.
Na ji. Kuna kallo suna duka na, amma ba ku ce da su komai. Allah ya wadaran wannan gidan.
Do Allah, do Allah, wannan magana ɗauka ta wuce.
Ta wuce. Yayan akuyoyi jarabar.
Da na sanin zuwa birni nake. Ko kuma idan har ba ku yi haka ba, ba za a tabbatar kuma ba za a san waɗannan mutanen jarababbun nan su suka haife ni. Ƙananan mutane. Uba na su babban ɗa. Wasu ma ba a iya magana saboda abun kunya ne.
Sala!
Wannan jikin sai wanda ya biya sadaki zai mallake ta. Ba ku jarababbu ba. Allah ya isa da azabtar da ni da kuka yi.
Sala!
Haba, menene haka?
Ka shaida masa da cewa baka so na, baka buƙatar ka aure ni.
Kin yi kaɗan, ko kina so ko ba so sai na aikata.
Ka tanadi dogon lodayin da zaka sha fura tare da shedan. Sa'annan ka tanadi likafanin da zaka yi amfani da shi ranar da na tare a gidanka.
To, wannan masifa da ta taso, Allah ka yayyafa mata ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi baka isa ba, Amin.
Life is the only journey that ends where it started, from nothing to something, then back to nothing.
Ita ta fi son ta samu harshaƙin mai kuɗi ko kuma ta auri gwamna, inda za a saka ta a cikin mota tana baya ana ɗirka mata jiniya.
Kai baka ji kunyan faɗa ba? Baka ji kunyan faɗan kalmar so a tattare da ni ba?
Ina so ki gane cewa sati mai zuwa iwar haka za ki fara lissafa kanki cikin matan da suke zaune da kishiyoyi a gidajensu.
Amma dai kai dai ba ƙaramin mugu ba ne. Azzalumi.
A couple battle a quarrel thunders between a bridegroom and his bride. RK Studio presents a squabble couple story. Auren Gida, Auren Gida.
Me kike so? Muna da shawarma, muna da marush burger, muna da meat pie, muna da pizza.
Ubanki nake so. Na ce akwai ubanki? Ko baki ji ba?
Auren Gida, Auren Gida. A feast set aside in their fresh night. What a wife, what an evil, and what a cause. Auren Gida, Auren Gida, Auren Gida.
Mijina da kai na amince, zan so ne ka bar maganar ka ta aure, zan gwada ma ƙauna.
Auren Gida, Auren Gida. Stories by A.U. Usman, produced by Hamis Yusuf Ayagi.
Kin ga Safinat, kar ki yunkurin aikata abin da mala'ikun Allah subhanahu wataala za su tsine miki.
Amma tunda na fuskanci kafi so ka bakunci lahira da wuri ba a lokacin da na tadanar maka ba. Gani nan zuwa. Ka taɓa karanta jarida? Ka riski labarin da aka ce amarya ta kashe mijinta a daren angwancinsu? Ok, idan baka taɓa karantawa ba, to ina mai tabbatar maka da cewa yau za a fara a cikin gidanka.
Kina cin hankalinki kuwa? Ko dai baƙaƙen aljanu ne suka kama ki?
Za ka gane ba kaina ɗaya ba. Duk lokacin da na maka mummunan aika-aika, za ka gane cewa bataliyan aljanu ne a kaina.
Auren Gida, Auren Gida. Directed by Dan Azumi Baba. Seize your coffee now. Auren Gida, coming soon.
Kwana na zamta mukar baiwa ba zancen yanci a gona. Yar aiki ko baiwa, share hawaye ne na kuka. Kimar ki gidan iyaye, gidan wasu bai dace da ke ba. Na zamta muka da shara, komai kai na ai zubawa. Ni ce ke ɗora girki in na gama nai za kuɗa.